Kana so kai karatu amma ka kasa. Wani lokaci sai gashi ka ɗau littafin ka ka buɗe, isa ka kai karatu, amma sai kasala ta rinjaye ka, baka iya komai ba. Ya danganta, takan iya wa karatun addini ne kake ko kuma karatun boko, ko ma wani irin karatu ne. Nan zuwa ƙarshen wannan bidiyo za ka san yadda ake yin shi cikin sauƙi, cikin hanya mafi dacewa. Akwai wasu mutane waɗanda su ba su karatu a cikin rayuwarsu, to ko da irinsu sun kalli wannan bidiyo zuwa ƙarshen shi, abin zai shigo ransu, ma'ana su fara karatu, tsananin sauƙin abin. A cikin rayuwa ni ban taɓa raina wani ilimi ba. Ba wai don yau zan yi bidiyo ba ne akan yadda za ka yi karatu, kasancewar kai baka karatu sai ka fita daga cikin bidiyon. Ni ban taɓa raina wani ilimi ba a cikin rayuwata, saboda idan ka san yau baka san gobe ba. Abin da kake rainawa a yau, wataƙila gobe shine ma zai cimma. Duk wani abu matuƙar ilimi ne, to ka tsaya ka koye shi cikin sauƙi. Kada ka ce a'a, ni wannan abin ba na yin shi a cikin rayuwata, ba zai amfane ni ba. In ka san yau baka san gobe ba. A cikin wannan bidiyo za ka san yadda ake karatu. Abu na farko shine wurin karatu, inda za ka yi karatunka. Kamar yadda a cikin rayuwa kowane abu yana da wurinsa, kowane abu yana da inda ya kamata a ce an yi shi. Shi ma karatu ba ko ina ba ne za ka yi shi. Ba za ka ce min ba wai saman gadonka ne kake karatu, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Idan kasance kana karatu a saman gadonka, ba za ka taɓa yin nasara ba a cikin wannan karatun naka. Domin shi gado dama a duk lokacin da ka hau shi, ƙwaƙwalwarka tunanin da take kawowa shine tunanin barci kawai. Kina kana hawa saman gadonka sai gashi ka buɗe littafi wai za ka yi karatu, a wannan lokaci sai ka ga cewa barci ne zai rinjaye ka ko kuma wani abu can na daban, amma ba dai karatu ba. Ya kamata ka nemi wurin karatu na musamman wanda ya fi dacewa da kai. Ka biɗo ta ƙaramar kujera da wani ɗan ƙaramin teburi inda kana zaunawa a can, ka san da cewa karatu ne kai ka. Ni ina da wani ɗan ƙaramin ofis inda nake aiki na a can. Can ne nake karatu, can nake gyaran bidiyo na da dai sauran abubuwan da nake yi online, duk a can ne nake yin su. A wannan ofis ɗin, a duk lokacin da ya kasance ba a can ba ne zan yi aiki, to ba zan taɓa yin nasara ba. Misali, idan na ce zan hau saman gadona ne sannan na yi karatu ko kuma na yi gyaran wani bidiyo, ba zan yi nasara ba. Amma idan na hau wurin aiki na, tun ma kafin na fara yin wani abu sai na ga cewa fikirori ga sunan suna yawo gabana, tsananin cewa na samu wurin aiki na musamman saboda na yi abin da ya dace a inda ya dace. Idan za ka yi karatu, ka nemi wuri na musamman domin yin karatu. Ba ko ina ba ne ake karatu. Ko da ka samu wurin aiki na musamman domin yin karatu, idan kasance ka hau ne ka fara karatu, ka yi wajen awa 1, awa 2 kana karatu, abin ba za ka ci amfanin shi ba. A cikin karatu ana amfani da adadin lokaci, adadin lokacin da za ka tafiyar kana karatu. Wani adadin lokaci ne ya fi dacewa mutum ya tafiyar yana karatu kafin ya huta? Bincike ya nuna cewa mutum zai iya mai da hankalin shi ne kawai minti 25 yana karatu. Idan ka minti 25 kana karatu, sai ka yi hutun minti 5. Daga nan kuma sai ka ɗaura akan inda ka tsaya, ka ƙara yin minti 25, ka yi hutun minti 5. A cikin hutun da za ka yi, ka yi abin da ka ga dama. Kana iya ɗaukan wayarka ka kalli wani bidiyo ko kuma ka yi wata wasa can, ya danganta da abin da kake so. Abu na gaba, karantar da wani abin da ka koya. Domin ka iya samun tabbacin cewa ka iya wani abu da kyau, je ka samu wani wanda bai sani ba sai ka koya masa. Idan ka yi nasarar karantar da shi cikin hanya mafi dacewa har ya iya ganewa, to tabbas kai ma ka san wannan abin. Idan kana karantar da wani abin da ka koya, naka zai ƙara kyau ne. Ilimi ne kawai, idan kana ba wani shi, naka zai ƙara kyau ne. Babu zancen naka ya rage, ƙara kyau ne zai yi. Abu na gaba, yana da muhimmanci ka yi karatu tare da mutane. Alamu sun nuna idan kana wani aiki tare da jama'a, ba za ka yi saurin gajiya ba. Ko da ka gaji, to ba za ka yi saurin bari ba. Domin kana cewa idan ka bari alhali wani bai bari ba, to kai ne za a kalla, kai ne za ka yi kumiya. Me yasa saura ba su gaji ba sai kai? Me yasa saura ba su bari ba sai kai? Wannan zai baka kuzari domin ci gaba. To shi ma karatu haka ne. Idan kasance ka samu wata tawaga wadda kuke karatu tare, za ka fi jin kuzari, za ka fi jin ƙarfin karatu. Idan kuka haɗu kuka fara karatu akan wani abu, akwai amfani da yawa da za ku iya samu. Amfani na farko shine mutum zai mai da hankalin shi ne, mutum zai ji ƙarfin aiki ba tare da wai ya je wata kasala ba. Amma idan kai kaɗai ne, idan dai baka da ƙarfin zuciya mai girma, ba za ka iya ci gaba ba. Sai ka ga cewa minti kaɗan shikenan ka gaji ka daina. Amma da yake tare da mutane ne, ba za ka daina ba, saboda ka ga saura suna yi. Wannan yana ƙara ma kuzarin ci gaba. Amfani na biyu da za ka samu shine ilimi. Bayan kun gama karatu tare akan wani abu, daga baya sai ku zo ku fara jawabi akan kowa ya faɗi abin da ya sani, abin da wani ya fahimta.
Ba zai zo ɗaya ba da abin da kai ka fahimta da kuma abin da wancan ya fahimta. Kowa zai ba da fahimtar shi ne. Ga abubuwan da ya kamata a ce kun riƙe a cikin wannan bidiyo. Abu na farko, karatu yana buƙatar wuri na musamman domin yin shi. Sannan idan ka yi karatu minti 25, ya kamata ka tsaya ka huta minti 5 sannan ka ci gaba. Idan ka koyi wani abu, je ka samu wani ka koya masa ta yadda naka zai ƙara kyau.